Kakka wuce 10, kakka wuce shekara 10 inda za ka ƙara aure baka ƙara ba. Saboda idan ka wuce shekara 10, aƙalla kana da 'ya'ya shekara 8 ko 9. Da zarar 'yarka ta kai shekara 15 baka ƙara aure ba, to wacce za ka auro da wuya ta wuce 20 ko 20 da wani abu. To za ka ga tsakaninsu da 'yarka bai fi ɗan tazara na 'yan shekaru 2 ko 3 ba, wata ma sa'ar ta ce. To ita matarka yanzu ta samu abokin rigima. Yanzu akwai wacce sai ta tura 'yarta ta je ta samu amarya su kama kokawa, ta dukan amarya saboda ta fi ƙarfin amarya. In ya zo magana ta ce faɗan su ne na yara, me na ka a ciki, ina jin ƙawarta ce wataƙila ta satan mata don su a makaranta. Ka sa abin yara. Ita ma ta sa a je ta dukan amaryar, kuma yawa ta ce to ya za ka yi abin yara, na yi na raba su. Ka san wataƙila ta mata wani abu a waje a cikin yawon su na 'yan mata, ko kuma saurayinta ma ta je ta abin nan. To irin waɗannan suna nan mata masu wannan. Akwai wanda da ya zo yana son matar, sai ita uwar gidan sai ta tura ɗansa da ta ji zai aure ta, sai ta tura ɗansa ta ce ka je ka ce kana son wance. Ya ce baba ba aure zan ba, ta ce ni na saka. Ashe
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kaka wuce shekara 10 inda za ka ƙara aure baka ƙara ba. Saboda idan ka wuce shekara 10, aƙalla kana da 'ya'ya shekara 8 ko 9. Da zarar 'yarka ta kai shekara 15 baka ƙara aure ba, to wacce za ka auro da wuya ta wuce 20 ko 20 da wani abu. To za ka ga tsakaninsu da 'yarka bai fi ɗan tazara na 'yan shekaru 2 ko 3 ba, wata ma sa'ar ta ce. To ita matarka yanzu ta samu abokin rigima. Yanzu akwai wacce sai ta tura 'yarta ta je ta samu amarya su kama kokawa, ta dukan amarya saboda ta fi ƙarfin amarya. In ya zo magana ta ce faɗan su ne na yara, me na ka a ciki, ina jin ƙawarta ce wataƙila ta satan mata don su a makaranta. Ka sa abin yara. Kuma ka daɗin miyan mace, dukkan kwalliyarta, ka kuskura ka ce mata ba za ka ƙara aure ba. Da abin da yake kashe maza, in mutum ya ji daɗi miya ce a ba ina, ta ce mai gida za a yi ina ina, to ta riƙe ina ɗin nan. Duk ranar da za ka sai an yi wuta, sai an yi kusan yaƙin duniya na uku. To ƙarin aure gaskiya abu ne da mutum ya kamata tun kafin ya yi shi ya shirya shi. Domin abin da ƙarin aure yake nufi shine ƙarin nauyi, da ƙarin lokaci, da ƙarin kuɗin shiga, da ƙarin lafiyar jiki, da ƙarin gwada kai cewa mutum zai iya kwatanta adalci. Mafi waɗanda za su ƙara aure ba sa kalla waɗannan ɓangarorin guda huɗu. Yanzu abin da ya sa ka ga mata suke faɗa da mutum in zai ƙara aure shine sun tabbata albashinsa yana nan a 60,000 da mace ɗaya. In yayo ta biyu dai yana nan a 60,000 ɗin. So in kana ba ta kuɗin cefane 1,000, in ka ƙaro aure ba zai koma 500 ne. Ba hanyar samun ka ce ta ƙaru ba. In ƙara iyali kake son ka yi don ka raba abin da kake ba uwar gida ya koma biyu. To dole ta yi adawa, kowa za a rage masa albashi, ko kuwa aka rage muku albashi a Freedom, fitowa za ku yi ga zango na ku yi zanga-zanga. To da an rage muku albashi, an ƙara ma'aikata, amma ma'aikatan da aka ƙara ba kuɗin ne suka ƙaru ba. Sai a ce nawa ake ba zango, nawa ake ba ɗan uwa Rano, nawa ake ba kaza, to za a ƙaro ma'aikaci a raba naka biyu a bashi. To dole ka yi adawa da wannan. To saboda haka in mace ta ga cewa 100,000 ne kake da shi yanzu sai koma 200. So in ka ƙaro aure, ko da a ce baka ƙara mata wani abu ba, amma da wanda kake bata bai ragu ba. Sannan ƙarin gida ka samu ko ƙarin ɗakuna, ba ɗakunan nan nata guda biyu ne zaka ƙwace ɗaya ka saka amarya ba. Tana da ɗaki ɗaya, ‘ya'yanta suna da ɗaya, baƙinta suna da ɗaya, three bedroom ne. In ka ƙaro aure sai ka ce fita daga wancan ɗakin da kike saka ‘ya'yanki ki koma ku haɗu da ‘ya'yan naki. Kaga ƙarin auren ya zama ita aka yi wa ƙarin auren saboda ya shafi tattalin arzikinta, ya shafi inda take, amma sai ta ga kuɗi ka samu ka ƙara wasu ɗakuna. Wannan ba zai shafi ɗakunanta ba. Kuɗin shiganka ne ya ƙaru, wannan ya shafi kuɗin shigarta ba. Sannan kana iya biya dama biya ‘ya'yanta kuɗin makaranta, amma ‘ya'yanta dama ba sa zuwa makaranta.
To abin da za ta yi tunani yanzu, in ka auro wani, ita ma ta haifi uku, waɗannan ukun ana ta kokawa da kai cewa ana bin kama kuɗin tam baka biya ba, kuma gashi zaka auro wata. To wannan ta zo ta haifi 'ya'ya uku, suka haifi uku, sun zama shida. Wanda ya kasa ɗaukar nauyin 'ya'ya uku lokacin da suka zama shida, kaga dole ya mai da su makaranta mai arha. Ba za ka iya yin makarantar private ba. Kuma duk abin da biyar ɗin nan, in dai baka yi private ba, ba za ka ji daɗin zama a Najeriya ba. Abu biyar: da wuta, in kana son wuta ka sa sola, ya zama kai kake kunnawa ka kashe. Na biyu ruwa, ka haƙa burtsatse ko ka haƙa rijiya. Na uku security, ka ɗauki mai gadi a gidanka ko ku katanga a unguwarku ku sa gate ku dinga tsare kanku. Ka gane? Sannan makaranta, dole ka kai ɗanka makaranta private. Na biyar asibiti, ka je asibiti private. In dai waɗannan abubuwan guda biyar a Najeriya ba za ka iya wa kanka private ɗinsu ba, to kana da matsala. Ita kuma amarya kala kala ce. Kaga uwar gida wata dama kafin kai auren kai ta mata shimfiɗa. Wata da ka ce mata za ka yi aure za ta ce ba komai, saboda ta san halinka, za ka iya kuma za ka riƙe kuma za ka iya adalci. Wata kuma da ka ce za ka yi aure nan za ta dawo wuta, sai an yi rigima sosai. Akwai wanda ma a bincikenmu ya nuna wasu in ka yi aure sai ka sake ta, ta je gida ta auna sannan ta dawo. Wata ta tafi kenan, da kayi amarya sabuwa to kuma tsohuwar ta tafi kenan. Akwai wacce kuma za ku yi ta ɗauki ba daɗi da kai da amarya, ku yi ta rigima, a zauna a cikin tashin hankali har ƙarshen rayuwarku. Akwai wacce kuma ita za ta nemo maka ma amaryar, da ta ce in ma za ka aure ni zan nemo. Akwai wacce da ita ma ake zuwa a siyo kayan auren. Akwai wacce kuma za ta zo amaryar ma ita ake kaiwa ta kawo maka ita ɗaki. Akwai wacce kuma za ta zo ta dinga surfa maka a shari'a, komai malanta ka, komai sarauta ka, komai ilimin ka, ta ce ba azzalimi a duniya sai kai.
Tazarar shekara nawa ne ya kamata su tsara?
Kakka wuce 10, kakka wuce shekara 10 inda za ka ƙara aure baka ƙara ba. Saboda idan ka wuce shekara 10, akalla kana da 'ya'ya shekara 8 ko 9. Da zarar 'yarka ta kai shekara 15 baka ƙara aure ba, to wacce za ka auro da wuya ta wuce 20 ko 20 da wani abu. To za ka ga tsakaninsu da 'yarka bai fi ɗan tazara na 'yan shekaru 2 ko 3 ba, wata ma sa'ad ta ce. To ita matarka yanzu ta samu abokin rigima. Yanzu akwai wacce sai ta tura 'yarta ta je ta samu amarya su kama kokawa, ta ta dukan amarya saboda ta fi ƙarfin amarya. In ya zo magana ta ce faɗan su ne na yara, me na ka a ciki, ina jin ƙawarta ce wataƙila ta satan mata don su a makaranta, ka sa abin yara. Ita ma ta sa a je ta dukan amaryar. Kuma yawa ta ce to ya za ka yi abin yara, na yi na raba su, ka san wataƙila ta mata wani abu a waje a cikin yawon su na 'yan mata, ko kuma saurayinta ma ta je ta abin nan. To irin waɗannan suna nan mata masu wannan. Akwai wanda da ya zo yana son matar, sai ita uwar gidan sai ta tura ɗansa da ta ji zai aure ta, sai ta tura ɗansa ta ce ka je ka ce kana son wance. Ya ce baba ba aure zan ba, ta ce ni na saka. Ashe labari ta samu baban yana so, sai ta tura shi ya je ya nemi wannan yarinya. Ni ta zo ta sami ta ga akar makalla ya halatta da uba da ɗa su nemi mace ɗaya? Na ce ya halatta, amma uban ya aura ta haramta ga ɗan, in ɗan ya aura ta haramta ga uban. Amma kafin a yi auren da uba da ɗa suna iya ce ya baba ka ban mun, ya ce a kai ka ban mun mana kai. Wannan ba matsala a musulunci. Ita abin da ta ɗauka tun da dai uba yana nema, ɗa ya zo ya nema, to ya haramta ga uban. Nace mata bai haramta. Kuma a ƙarshe uban ne ya nasara ya kada ɗan ya aure. To kaga wanda zai aure ya shirya da wuri. Kuma ka duk daɗin miyan mace, duk kyan kwalliyarta, ka kuskura ka ce mata ba za ka ƙara aure ba. Da abin da yake kashe maza, in mutum ya ji daɗi miya ce a ba ina, ta ce mai gida za a yi ina ina, to ta riƙe ina ɗin nan. Duk ranar da za ka sai an yi wuta, sai an yi kusan yaƙin duniya uku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.